Kwana 7 da zamu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne?
Kai matsoraci ne, ni ɗinnan da kake gani ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan ɗan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya take. Kwana Bakwai.
Malam waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku Dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. A'a, Alhaji. Ya za ka shigo cikin gida kuma ka sa ƙafa ka wuce ba tare da mun yi magana da kai ba?
To, wai dan Allah dan Annabi Bilki, ni me sake mun haka ne dan ya Rasulullahi? Me yake so kuma in ce miki? Na yi sallama, kin ansa, to kuma sai me? Tunda kika ga har na wuce, to ba magana da za a yi ne, babu abin da ce ni kenan. To kuma dan me za ki riƙa min irin wannan?
Ban gane kamar ya ba magana da za mu yi da kai ba. Kuma shikenan kawai da ka shigo sai ka wuce?
To na karance ki. Ke na fahimci a dai kenan a duniya. Dole sai kin mai ne kullum in shigo yana sai na yi masifa. Sai na yi masifa, me sake min irin wannan dan ya Rasulullahi? Sai muke ki bari ni wani kamar ƙaramin yaro? Kawai yanzu kullum in ta surutu a gidana, in dai na shigo a yi masifa, in zan fita ya ke so in yi dan Allah da Annabi.
Duk waɗannan abubuwan da kake yi saboda na ce ba za ka dawo da Hajiya Rabi cikin gidan nan ba sai ta tona wannan asirin, shi yasa kake ta waɗannan abubuwan, kuma har yanzu ina kan bakana ba zan taɓa canzawa ba.
To ne na gama karanta ki. Tunda ke abin da ke buƙata kenan, kullum so ki ai ta wannan surutun. To in karatu ne sai ki zo ki ta yi. Ai ko karatu akwai lokacin da ake huta a baiwa Allah. Haba.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Haba dan Allah Anti Bilki. Wai menene ne yake faruwa haka ne kullum abu guda ɗaya Anti Bilki kamar cin kwan makauniya? Ni wallahi tallahi abun nan ma har ya ishe ni. Ni in zaki bata shawara ta, gara kawai ki ciwo da mutumin nan. Kawai ya sauwaƙe miki. Mu tattara mu koma gida.
Kul! In sake jikin yi wannan magana. Zaman ibada nake yi. Idan kika ga auren nan ya mutu, to sai kwanansa ya ƙare. Idan ba haka ba kuma ni ba zan taɓa zama sila mutuwar wannan aure ba. Kin ji na faɗa miki.
Tab Dijan, ai kuwa kin ga kullum sai ku zauna sai ku ta yin abu guda ɗaya. Sai ka ce karatu.
Nura.
Lafiya.
Ina gaji?
Ya gida.
Kana lafiya?
Lafiya lau.
To madalla. Na'am. Abinda ya faru tsakaninka da Alhaji Isa na san zai faru. Magana ta gaskiya. Allah cikin ikonsa yarinyar nan a wajensa ta taso tun tana ƙarama. Sakamakon dalilin dolan sai haka ta faru. To Allah kuma cikin ikonsa yanzu ka gani ta dawo gida. Saboda haka abin da nake so da kai Nura, idan ka koma gida ka turo man iyayenka su zo mu zauna a yi magana a gama, saboda ita magana ta aure ba abu ne na wasa ba. Kada wani abin ya biyo baya, to shine magana.
To, yanzu ni Abba zan koma.
A gaida mutanen gidan. Eh, a gaishe su. Babu laifi. Na gode. To amma ai mun yi magana ba wai ba mu ba.
Alhaji kenan, Alhaji Alhaji.
Mun yi magana da su ai. Mun gama wannan zancen.
Ai Alhaji.
Na'am.
Wannan biki inda na ɗauke shi, ina farin ciki da shi, wayyo ni Alhaji. Rawar da ka yi ta a baya, a wannan biki dole ne mu shiga gaban DJ mu cankashe Alhaji. Mu balla bishasha wadiyo, ina farin ciki da bikin nan.
Ke da wa?
Da kai mana Alhaji.
Kalli fuskata.
Alhaji na gani kai ne Alhaji.
Dubi nan fa. Wace irin magana kike? Kamata yi tsohoi tsohoi da ni. Sai mu je mai rawa ko kuma me?
Mai rawa mana, mu tafi gaban DJ mu sha rawa Alhaji, ina farin ciki da wannan biki.
Tsaya do Allah. Ina so ki gane jiya ta wuce, yau muke cikinta. Ya za a in dawo da jiya? Inda can baya ne lokacin da ina saurayi na matashi.
Ina zanzaro, ina sa takalman nan masu tudu. Rawa ko mazari ya san da zamana. To amma yanzu aka ga ina rawa, to me mutane ma za su ce? Daga gidan mahaukata aka sallamo ni ko?
Haba Alhaji, wannan wace iriyar magana ce? Ya ina farin ciki da bikin nan. Wancan auren nawa da ne kwata-kwata ba a irin wannan abun ba, amma wannan Alhaji adala ne balla bishasha. Alhaji aje ana mana liƙi mun gama a gaban.
Ai kaji bushasha ba abin da nake so da ku na yadda ku yi naku. Amma ni zan samu dattawa 'yan uwana mu zauna mu yi walima mu gode wa Ubangiji. Ke yarinta ke damuki. Kin gane? Saboda haka ku yi abin da za ku yi. Ba zan hana ki ba.
To shi kenan Alhaji, rana ɗaya ne ai shi kenan tunda dai ka riga ka bar ni.
Ai rana ɗaya ne ko?
Shi kenan Alhaji, za mu je gaskiya ina farin ciki da wannan biki ne kam.
Tsaya, tsaya, ai ba na baki ba. Ki ji tsoron Allah. Kar ki je ki sa wasu kaya da kuma shari'a ba ta yarda da su ba. Ki zo kina wani juye-juye, kina wani muskushe-muskushe cikin mutane. Allah kaɗai ya san inda za a ga irin abin da tunda yanzu ga ina ana ta ɗauka da wayoyi da wani ne menene, kuma ki zo ki fuskanci fushin Ubangiji.
Allah kan shi ne abin tsoro gaskiya ka yi magana.
To shi yasa na ce ki ji tsoron Allah. Yawwa Humaira ta. Ki yi tunani do Allah.
To ka gaida gida Alhaji, ka gaida gida na gode.
To na gode ƙwarai da gaske.
Gaskiya ka yi magana. Abin dubawa ne fa.
Alhaji Shehu Ango.
Wato
Kawai sai na ji waya komai yakan kama.
shi ya sanya na ce gara ka zo. A yi ta kana nan ni zan fi jin daɗi kuma in samu nutsuwa.
To amma fa ka san wani abu? Ba fa wanda zai fi kowa murna da wannan aure sama da yarinyar nan Bilki. Domin yanzu ta saki jikinta za ta yi wa shakale wallanta ga su da uwa a gida.
Ƙanwarta ma Asama'u sai tsalle-tsalle take kamar matashin doki. Na ce menene ne Asamalle? Wallahi baba mu munna muke mun samu uwa a cikin gida. Na ce to ba laifi, bari kar ki ji ciwo a gaba. Tana ta tsalle tana murna. To kaga wannan kenan.
Ka zama boss.
Wato kana ji na? Yanzu shi ya sanya yanzu na zira ido in ga yadda za ta kaya.
To babu komai.
Ai ƙwarai kuwa.
Yanzu abin da za mu yi da kai.
To.
In ka fito da Allah ka biyo. Ni ma zan sake nazari in ɗora ma wani abu.
Yau tun yaushe? Tun yaushe?
Sai ka fito.
Ba laifi.
Masha Allah.
Salmanu. Kai ne ka shigo kuma ko sallama babu?
Eh, na shigo. Ni ai tunani na ma bacci kike. Saboda ina tsoron kan in sallama ma in tashe ki in taso wa kaina wani abu.
Haka na zama kenan. Ai shi kenan. Yanzu da me ka zo min to? Ko haka ka zo rabbana inna na?
Me? Ai yadda kika ganni ɗin nan, hannuna empty nan a haka na zo. Saboda tsoro nake in ma na kawo wani abun ki ce bai miki ba. To me amfanin ka dinga zuwa da abin da ba zai burge wanda kake tare da shi ba?
Wai nufin ka haka ka shigo rabbana inna na?
To, abin da in na kawo ma ba burge ki zai yi ba, wataƙila ki ce bai miki ba.
To in ban ci ba kai ba sai ka ci ba?
A'a, ni ma ke ɗin ma fata nake Allah ya yaye miki wannan ciye-ciye.
Wallahi to ba amin ba. Tunda ai da ban ci ba. Ga ɗan albarkan da yake sa nake ci ne. Kuma ban san me zan haifa ba. Haka kawai?
A'a, gaskiya ne, ƙaruwa ce, amma ni ina fatan Allah in zai bani ƙaruwar ya kawo min da sauƙi ba irin wannan ba. An wannan gaskiya matsalar ta yi yawa.
Ni wallahi. Allah ko wacce tafi wannan ne Allah ya kawo. A'a, jikinka yake konawa. Kawai kai karkarkarin ta faɗin abin da ake cewa ka siyo sanda nake amai nake wannan kana ina.
To,
A'a. Ana son wani tsiri. Tunda dai ba abin da ka shigo da shi je ka.
ko ma baki ce ba dai dama dole in tafi.
Je ka dai.
Tunda ba goya na ake ba.
Da Allah an ka shiga da akwai garin goruba kaɗan dafa min shayin shi. Sakaji.
Marainiya ce, tunda marainiya ce.
Takes a few minutes to get a crush on someone, an hour to like someone, and a day to love someone.
Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka.
But it takes a
Ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Lafiya lau Halima. Halima, a wannan abin da kika sani shine har yanzu.
Marainiya, marainiya.
Babu abin da ya sauya. Amin ya Allah.
Ni ban san me yasa Alhaji yake yin haka ba. Ya bar matan nan ta faɗa abin da take so ta faɗa, yaƙi. Sai faman komai in ya je ya dawo kaina abin yake ƙarewa. Na rasa yadda zan yi da rayuwata. Kullum cikin fargaba nake rayuwa. Abba ai ya sani. Maganar shi ƙwaya ce ɗaya ce kullum. Ya ce min in yi haƙuri, zaman aure sai haƙuri. Aure ibada ne. To ya zan yi? Haƙurin nan shi nake ta yi kullum. Kullum cikin tashin hankali nake. Kawai ni dai abin da nake so da ku shine kawai ku taya ni da addu'a. Allah Ubangiji ya bani ikon cinye wannan jarabawa. Amin ya Rabbi, na gode.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya
A'a, ina zuwa. Ina zuwa.
Ikon gaske. Ni miƙa maka wayar ka zan yi. Ba wata tsiya zan yi da wayar ka ba. A wannan ya tabbatar da cewa baka da gaskiya. Munafurci ne zunzurutu a cikin zuciyar nan taka. Baka da gaskiya.
To mutum ne nake bin sa bashi. In na kira shi baya ɗauka. Kuma yanzu ya kira ni, in kin zo kin ɗauka me za ki gaya masa?
Kai da kake can ya aka kasancewa wanda kake bin bashi nake kiran ka, ya aka ka gani daga can.
Irin wannan abubuwan ba kyau. Ina bin mutum bashi sai ki
Yauwa gashi nan ma ya sake kiran ka. Ka daga ku yi magana bashin.
Ko zan ɗaga sai na gama fahimtar da ke tukuna kin san halin da ake ciki.
Ina jin ka fahimtar da ni.
Kun kawo yashin masallacin nan ko? Shi yashin idan kun kawo.
To ka tsaya ka fahimtar da ni mana. Kin gani ko? Kaga irin abin da nake faɗa. Kaga irin abin da nake faɗa. Rashin gaskiya ne kawai da cin amana har a cikin zuciyarka. Da yadda Allah sai Allah ya tona mu asirinka. Ba za ka ci bilis ba.
Anya lafiya har yanzu Alhaji bai kira ni ba? To an ce har yanzu bai isa Kano ba daga Kaduna? Kai. To anya, to Allah ya sa dai lafiya. Ba mu ga zuwa anjima ko zai kira ni.
Daman ina so mu yi magana.
Ina jin ki.
Umma, ina so na je gida. Na je na ga ummana da abbana.
Haba amma ai mana. Ya zaki min haka? Kin fi kowa sanin dalilin zuwan ki gidan nan. Kin zo ne domin mu shawo kan yaron nan akan ya aure ki. Ki ƙara haƙuri mana, in Allah ya yarda komai zai zama daidai. Kuma yanzu kina ganin halin da nake ciki. Ke ce mai taimako na. Idan kika tafi waye zai taimaka min? Ki yi haƙuri ki bar maganar zuwa gidan nan yanzu tukunna don Allah kin ji?
Umma, zancen aure na a bar shi. Saboda tun farko da na zo gidan nan ba so na yake yi ba. Kuma yanzu nuna sona ma da yake yi ba da gaske ba ne ba, don ya ga wahalar da nake yi da ke ne.
Haba amma ai mana. Ranar dole fa sai naka. Ki yi haƙuri ne muke alƙawari in Allah ya yarda zai so ki. Mu bi shi a sannu kin ji? Ki yi haƙuri ko waya ce a kirawo su sai ku gaisa. Ba shi kenan ba ne?
Umma, ni zan je na gaida iyayena.
Yawwa Alhaji, ga abinci nan na kawo maka ci. Ina fatan dai yau ban ɓata ma lokaci ba. Kuma dai ina fatan yau na faranta maka.
Dan Allah barki saurara mu. Haba dan Allah. Ni ce miki na ina da buƙatar ci abinci? Na tambaye ki tunda na shigo gidan na zo na zauna. Ina harkokina na ce miki dan Allah na ce miki ko ruwa na tambaye ki na ce zan sha ruwa ban zana abinci. Na ma san ki kawo wani abinci ne?
Haba Alhaji, ka duba halin da nake ciki mana. Kuma ka duba lokacin da na ɓata wurin shirya ma wannan abincin. Dan Allah ka taimaka ka ci ko zuciyata za ta yi sanyi.
Bilki, au, yanzu kuma? Na ce yanzu kuma? Ni a baya da nake cewa ai mun abincin ana kin yi min in ci ayi a ce ma ba za a yi ba. Na riga na saba da in je waje in cika ciki na in dawo cikin gidana. Yanzu ma ciki na a cike yake na riga na koshi. Da haka me zan yi da wani abinci? Na tambaye ki ma na zo ce zan ci wani abinci?
Gaskiya Alhaji ba zai yiwu ba. Ta ya zan ɓata lokacin gama ma abinci kuma ka ce min ba za ka ci ba? Ni ba ma wannan ba. Ya maganan zuwa ɗaurin bikin daɗi. Alhaji magana nake maka.
Kai la ilaha illallah. Yanzu magana zuwa bikin daɗin kuma ni har sai kin tambaye ni wani magana zuwa bikin daɗi? Abokina ne amini na ne. Idan wani abu ya taso zan fita in tafi in je wajen harkar nan. A gama damar zai da ni in dawo wata. To kuma zai kina damu na kina magana zuwa bikin daɗi?
Maganan zuwa na nake yi.
To zo ki ni zan kai ki? Kina so ne in ɗauke ki a ka ko a kafaɗa ko in goya ki in tafi da ki ina wani terere ga na kai ki wajen biki?
To laifi ne idan ka yi min haka? Ni fa matarka ce.
Sai ce fasan ba shi ma ya zama laifi. In Bilki, da labarin gaya miki wani abu. Daga yau dan Allah dan Annabi a doron duniyar nan inda duk kike son kike jin cewa za ki je. Ba ma magana zuwa gidanku ba duk inda za ki taka a doron duniyar nan na yadda na sa hale miki dan Allah ki je. Ni ba sai kin tambaye ni ba. Ki je kurin ba sai kin tambaye ni ba. Haba.
To shikenan na ji. Amma dai don Allah ka ci abincin.
Kai la ilaha illallah Bilki na kula fa kawai dan dai kin same ni a banza na zo na zauna. Shi yasa baki mun wannan. Da baki ganda nan a zaune fa ba fake mun wannan hayaniya ba fa. Dan dai kawai kin ganda a zaune kin mun wannan abu. To ba zan ci ba. Bari in tashi baki guri.
Ba za ka ci abincin ba?
Ba zan ci ba. Ah, za ki kama ni ki sai na ci dole? Ba za ci ba.
In gama shan wahala Alhaji.
In kin gama shan wahala kin kika siya? Ko kin kika siyo kayan abinci kin gama shan wahala? Ni ba wahala ne na kayan abincin ba. Nake cewa kuma a yi min a ƙaƙi min kuma sannan ki zo kina gaya min wannan magana.
Alhaji abinci ne fa.
A Sadiya, kin zo kin sani a gaba ina neman in shantake. Kin san fa harkan nan mu ne amara ƙirjin biki.
Gaskiya ne.
Kuma mu ne manyan angwaye. Tashi zan in shirya fa in tafi wajen harkan nan.
To shikenan.
Don komai ayi akan idona.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Amma abin da nake so da kai, ina son ka sani ina nan akan bakata na wannan karan kafa ta kafarka, kuma ina son ka sa a ranka.
Eh.
Da gaske nake wannan karan kafa ta kafarka tare za mu tafi. Ba za ka sake tafiya ka banni ba eh.
Wai zuwa Kaduna? To ai ni tunda na da Sadiya da ke faɗi wannan magana ni na san da gaske kike.
Wallahi.
A ai na san da gaske kike. Ai inda kike burge ni ke ba kya ɗaukan abu da wasa.
Gaskiya ne.
To amma ina son in gaya miki wani abu. Duk abin da kika san naki ne mai amfani a gidan nan ki tattara ki killace wanda zaki killace. Abin da zaki tafi da shi kuma ki san tabbatar kin haɗa komai dan in na tashi ni fa jirgi ne ba na jiran ɗan wani.
Ya Alhaji.
Ko kin shirya ko baki shirya ba na tashi kawai ni ficewa ta zan.
Alhaji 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 nawa ai ni ba abin da ban shirya ba kai kaɗai nake jira. Na haɗa komai da ka sani. Kai kaɗai kawai nake jira tas kuwa.
An haɗa komai? Ah, ai ko zaki ga tafiya. Insha Allah bari in je in dawo.
To shikenan.
Yawwa.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya tsare baby. My baby, my baby. Alhamdulillah. Ina ba ta kafarka.
Ina da sun ƙara siya.
Tun ɗazu nake jin neman ƙarin mota.
Ya ƙara siya. Ya kamata.
Hajiya, wallahi ga suna sun taho fa.
To, mun na ji ƙaran mota. Alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Allah ya kawo mu.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa. Sannun ku sannun ku.
Sannu da zuwa.
Hajiya sannu.
Na yi
Amin.
Na gajiya.
Amin.
To, Hajiya ba abin da zan ce sai in ce ga amana nan mun kawo muku. Ubangiji Allah ba ku iko riƙe wannan amana. Dole zaman tare sai an yi haƙuri. Allah ba ku iko riƙe wannan amana.
To shikenan.
Babu komai, mun ji kuma mun ɗauka insha Allahu, kuma za mu riƙe amana. Kuma in ya da alhajin za mu sanar da shi insha Allahu. To yanzu sai ku shigar da ita cikin ɗakinta.
Taso. Taso ya albarka, Allah sa kin shiga da kafar dama.
Amin.
Taho. Amarya ta kyau. Ta dace da baba. To ku fito man mu tafi, mota tana can tana jira ma ƙofar gida. A'a. Kun je kun zauna kuna ta nuku-nuku. To, mu za mu tafi. Ubangiji Allah ba da zaman lafiya, Allah sanya alkhairi, sai a yi ta haƙuri. Halin zaman tare dole sai an yi haƙuri.
Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya mai da ku gida lafiya, Allah ya bar zumunci.
Amin.
Mun gode fa.
To shikenan, sai mun zo suna.
‘Yan biyu ba.
Ko kuma yan uku ba, tunda su ake yayi yanzu.
Gaskiya ne.
Allah ya amsa. Mun bar ku lafiya.
To ku gaida gida.
To madalla.
Yawwa.
Allah ba mu alkhairi. Sai mun dawo kuma.
Gashi dai yau Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya haɗa mu tare. To, ni yanzu dai ba zan iya kiranki da matar babana ba ko wani abu, a'a, sai dai Umma. Domin kuwa dole ne a cewa matar uba mama. Ni ce babbar ɗaya a cikin gidan nan, kuma sunana Bilkisu. Kai.
Mommy, ai ni da kin sani. Na san ki ba tun yanzu ba ina zuwa ko? Amma dai tun da gabatarwa ake dole in gabatar miki da kaina. Ni sunana Asmi, yar lelan daɗi kuma yar auta a gidan nan. Mu mami ina fata ki ma ki ci gaba da lele na ko?
Kai. Asma'u baki da dama.
A'a, dole mata bayani fa saboda mu biyu za a bari a gidan nan. Za ta dinga cin kaza, lemo, ana wullo min ina ƙarasawa. Mami ai da buƙatar kin ga ki ƙara sani na.
Kin ga ki mun shiru a wurin nan.
Waɗannan ‘ya'ya na uku na burge ni.
Kai.
To, Bilkisu, ina son dan Allah ki ɗauke ni tamkar uwa.
Na'am. Na'am.
Duk abin da ya dame ku, dan Allah ku rinka gaya min da zan mu zauna mu warware komai a cikin gidan nan.
Insha Allah. Kuma mu ma ba ma so ki ɗauke mu a matsayin wai 'ya'yan miji, ki ɗauke mu a matsayin 'ya'yan da kika haifa da cikinki. Idan kika ga daɗin mu ya miki wani abin da ba daidai ba, tunda kin ga daɗin mu na ji da mu sosai, ki zo ki faɗa mana, tunda ba ya son ɓacin ranmu. Kin ga za mu san yadda za mu yi a gudu a tsira tare ba tare da wani na waje ya zo ya ji abin da yake faruwa ba, ko ba haka ba?
To shi kenan.
Eh, ki ɗauke mu a matsayin 'ya'yanki ba wai 'ya'yan mijinki ba. Saboda mu wallahi kallon mu muke miki. Kuma insha Allah za mu miki abu tamkar mahaifiyarmu.
Kenan.
Babu wani bambanci.
To shi kenan. Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi.
Amin ya Allah.
Ni dai momi a dinga tunawa da ni.
Ban da ƙiriniya, kin ganki nan, ban da ƙiriniya, ban da ƙiriniya Asma'u.
Sabida
Ta.
ai kin ga dai daga gani na dai ba zan yi rashin ji ba. Ni Salaha ce. Mami dariya ma da kika gani ba sosai nake yin ta ba dan dai ke ce momi. Shi yasa yau nake miki.
Ah! Kai, Allah ya shirya miki Asma'u. Wannan ƙiriniya a cikin ta.
A'a. A to.
Alhamdulillah.
To bismillah wala. Musamman.
Tafiya za ku yi?
A yo tafiya ina bismillah. Zauna.
Ta nake son ce haba.
Alhaji. Bismillah.
Wannan amarya fa ta yi. Wannan amarya ta yi. Girman maka. Yayan Madina. Ikon Allah.
Alhamdulillah.
Ko dai me za ka ce? Wato wannan abokina ne, Alhaji Barau kenan. Wannan shi ma ba ma aboki ba, amini, wannan ma amini na ne. Shi sunansa Alhaji Isa, amma shi akwai maganan da zan faɗa miki game da shi ba yanzu ba. Eh, zan gaya miki, za ki ji abin da ke ga.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma dai duk tare muka tashi, duk harkar mu iri ɗaya ne kuma.
Ina wuni?
Ana gaisa.
Ta yi magana.
Eh to,
To Alhaji ko kukurma ce ne ne?
Oh, da bakinta suna gaishe ki. Au.
A'a.
Alhaji Isa, Alhaji Isa.
Na?
Ina kato da tikitin nan na jirgi? Ka san a ka'ida fa yau ya kamata ya tafi Lagos ɗin nan. Kuma yanzu ma za a iya samun jirgi.
Au. Haka ne fa.
Tunda sati 2 zai.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, Marainiya,